Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro.
Ƙungiyar mayaƙa masu iƙirarin jihadi ta ISWAP da ke mubaya'a ga ƙungiyar ISIS ta duniya ta tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙungiyar Jama'atu Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad, wadda aka fi sani da Boko Haram, Abubakar Shekau, ya tarwatsa kansa da bom. Ya mutu bayan ya ƙi miƙa wuya a lokacin da suka yi masa ƙofar rago a ranar 19 ga watan Mayu na shekara ta 2021. Hakan na ƙunshe ne a wani sabon saƙon sautin murya na cikin gida da aka naɗa daga shugaban ƙungiyar ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi, wanda jaridar HumAngle da ake wallafawa a intanet ta samo. A jawabin shugaban ƙungiyar ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi ya bayyana Abubakar Shekau a matsayin jagoran rashin biyayya da rashawa, inda ya ce mayaƙansa ma sun yi farin ciki da mutuwarsa. Ya ce cikin yanayi na wulaƙanci suka cimma Abubakar Shekau bayan da suka samu umarnin kama shi daga uwar ƙungiyarsu wato ISIS ta duniya, sakamakon yadda ya mayar da ran bil'adama ba a bakin komai ba, inda yake kashe waɗanda suka yi imani. Abu Mus'ab Albarnawi ya ce Abubakar Shekau ya gwammace wulaƙanci da azabar lahira a maimakon na duniya, shi yasa ya kashe kansa ya ƙi miƙa wuya. A wani labari na daban kuma, ƙungiyar Boko Haram na shirin kai hari garin Abuja da Jos, cewar Speta Janar na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya. Speta Janar na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya Usman Baba ya bayyana cewar mayaƙan ƙungiyar Boko Haram na shirin kai hari babban birnin jihar Abuja da Jos da ke jihar Filato, abin da ya sa kwamishinonin 'yan sandan waɗannan yankuna zama cikin shirin ko ta kwana. Usman Baba ya ce bayanan sirri da suka samu ya nuna musu cewar ɓangaren Boko Haram da ke ƙarƙashin Muhammad Sani da ke da cibiya a dajin Sambisa da kuma mataimakinsa Suleiman da ke jihar Yobe ke shirin kai hari. Bayan gargaɗin jami'an 'yan sanda da ke waɗannan yankuna wajen ganin sun zauna cikin shirin ko ta kwana, Speta Janar ɗin ya kuma buƙaci mazauna yankuna su dinga sanya ido kan abin da ke faruwa kusa da su wajen kai rahoto ga jami'an tsaro kan abin da ba su gamsu da shi ba. Wannan mataki na zuwa ne makonni kaɗan bayan gwamnan jihar Neja Sani Bello Yahaya ya bayyana cewar babban birnin jihar Abuja na cikin haɗari ganin yadda suka mamaye wani yanki na jiharsa. Idan yau ne farkon zuwan wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu masu tushe.